To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin namu ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A daidai lokacin da ake ci gaba da sassauta dokar kulle a wasu ƙasashe, fargaba na ƙaruwa kan tasirin kullen ga tattalin arziki. Hukumar Lafiya ta Duniya na ƙarfafa gwiwar yin gwaji, tuni kuma Ghana ta bunƙasa hakan. Abin tambayar ko yana aiki? Wani sabon bincike da aka gudanar a ƙasashe 20 na Afirka ya nuna mutanen da aka yi magana da suna fargabar rasa abinci da ruwan sha a lokacin dokar kulle domin yaƙi da cutar COVID-19. To bari mu duba alƙalma na baya-bayan nan kan cutar. A Afirka an samu kusan mutane 50,000 da suka kamu da cutar. A duniya kuma sama da mutane miliyan 3.600 su ne suka kamu da ita. A Amurka sama da mutum 1,000 ke kamuwa wato ke mutuwa a kowace rana. Yawan mace-macen da ya haura 71,000. Birtaniya ita ce tafi sauran ƙasashen Turai yawan mace-mace, inda kusan mutane 30,000 suka mutu, ta kuma zamo ta biyu a duniya baya ga Amurka. Har yanzu Afirka ta Kudu ita ce a sahun gaba a nahiyar da mutane sama da mutum 7,500 suka kamu da wannan cuta. Afirka ta Kudu da Najeriya da wasu ƙasashen nahiyar sun fara sassauta dokar kulle, to amma kuma gwamnatin Najeriya ta tsawaita hana zirga-zirgar jiragen sama na tsawon wata guda. Ana dai nuna damuwa kan yadda rayuwa za ta kasance ga iyalai matalauta a yankin Afirka. Binciken cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Afirkar ya nuna sama da kashi 2 cikin 3 da aka yi bincike a kai a ƙasashen nahiyar wato guda 20 sun ce za su iya rasa abinci da ruwan sha idan har za su zauna a gida tsawon makonni 2. Rabi cikin mutanen kuma sun ce za su rasa kuɗaɗe a hannunsu. Mun san cewa annobar COVID-19 ba wai fannin lafiya kaɗai ta taɓa ba, har da hanyar samun abinci da kuma ƙungiyoyin agaji da ƙasashe suke magana tattalin arzikin duniya ka iya girgiza. A Turai kuwa baki ɗaya fannin yawon buɗe ido ya tsaya cak, wanda ɗaya ne daga cikin abin da ke nuna yin ƙasa na tattalin arziki a can. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce annobar COVID-19 ta janyo yankin ya samu koma bayan tattalin arziki wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Ta ce lamarin ya munana fiye da wanda aka gani shekara 10 da ta wuce. Jamus dai ta sanar da koma baya ta fuskar kayan da take samarwa tun shekarar 1991, yayin da kayan da take fitarwa kuma suka faɗi ƙasa warwas. To a China kuma lamura sun ɗan fara komawa daidai a yankin Hubei, inda cutar corona ta fara ɓarkewa. An dai fara barin ɗalibai su koma makaranta. Ɗaliban da ke gab da fara jarabawa su ne suka koma makarantar, kuma dole a yi musu gwajin cutar COVID-19 kafin su fara zuwa. Kamar yadda kuke gani, ɗalibai na sanye da takunkumi, an kuma auna zafin jikinsu, sannan mutum guda ke zama a kowane teburi. Kusan mutane 84,000 ne dai suka kamu da wannan cuta a ƙasar, duk kuwa da cewa adadin ka iya ruɓanya. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu kuma bari mu duba wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya ce fadar White House za ta wargaza kwamitin yaƙi da cutar coronavirus tare kuma da maye gurbin shi da waɗanda za su mai da hankali domin dawo da harkoki a ƙasar nan da makonni masu zuwa. Duk da cewar dai ana samun ƙaruwar waɗanda suka kamu da wannan cuta da kuma sama da mutane 70,000 suka mutu. Sai dai ya amince akwai yiwuwar ƙarin Amurka za su rasa rayukansu sakamakon sassauta kullen, amma akwai buƙatar a sake buɗe ƙasar. Ƙungiyoyi uku na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira ga ƙasashen kudu maso gabashin Asiya su bar kwale-kwale makare da 'yanci ranar Rohingya sauka kan tudu. Mutanen dai na tsananin buƙatar abinci da ruwan sha da kuma magunguna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasashe ba sa son taimakawa saboda cutar COVID-19. Wata ƙungiya mai kare namun daji ta ce cutar corona babbar barazana ce ga tattalin namun dawan. Shugaban ƙungiyar wato shugabannin ƙungiyar suna sa ran asarar kusan dala miliyan 2 sakamakon dakatar da tallafi da wasu ƙasashe suka yi, yayin da kuma suke tashin biyan ma'aikata, ana samun karuwar farauta ba bisa ka'ida ba.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci a ci gaba da yin gwaji don yaƙi da annobar COVID-19 yayin da duniya ke fuskantar ƙarancin kayayyakin gwajin. Ƙasashe kamar Ghana sun bullo da wata dabara ta ririta abin da suke da shi, kuma sama da mutane 2,000 ne suka kamu da wannan cutar a Ganar, wasu kuma 18 suka mutu. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage da ya fassara daga Thomas Naɗi daga Accra.
A nan babban ɗakin gwaje-gwaje na Noguchi, masana ilimin kimiyya na ta kai komo. Suna gwada samfur-samfur na wasu da ake ji suna ɗauke da cutar COVID-19. Yana ɗaya daga cibiyoyin gwajin cutar tara a ƙasar. Yayin da hukumomin lafiya suka ƙara matsa ƙaimi wajen gano dukkanin mutanen da cutar ta shafa, a halin yanzu ɗakunan gwaje-gwaje sun cika da samfur-samfur. Domin samun damar tunkarar lamarin cikin sauri duk da rashin kayan aikin gwaji da yawa, masana ilimin kimiyya na amfani da wasu hanyoyi na basira. An saka waɗannan samfur-samfur ɗin 10 cikin kwalbar gwaji da aka gauraya da sinadari don gwaji. Idan sun gwada babu ƙwayar cutar, to shi kenan. Idan kuma sun nuna akwai ƙwayoyin cutar, to sai a gwada samfur ɗin ɗaya bayan ɗaya don tantance wanda yake ɗauke da cutar. Masana ilimin kimiyya a nan sun yi amanar wannan wata ingantacciyar hanya ce ta gano ƙwayar cutar. Amma yaya sai hancin gwajin na bai ɗaya kamar yadda ake kiransa yake?
Kafin ka fara sai ka yi wani takaitaccen gwaji ta yadda za ka san muhimmancin matakin don tabbatar da cewa 100% samfur ɗin da ka gwada a matsayin wanda baya ɗauke da ƙwayar cutar to ba shi da ita. Sannan samfur ɗin da ka gwada yana ɗauke da ƙwayar cutar to lalle yana ɗauke da ita. Muhimmancin daidai yake da yin gwajin samfur-samfur daban-daban.
Ghana ta zafafa yin gwaji ta wannan hanya, kuma kawo yanzu an gwada samfur fiye da 100,000, ɗaya daga cikin mafiya yawa a Afirka. Kashi 2% na mutanen ƙasar ne suke ɗauke da cutar.
Matsalar na faruwa ne a lokacin da galibin samfur-samfur suka nuna cewar suna ɗauke da ƙwayar cutar, abin da zai sa kenan sai ka sake gwada galibin samfur ɗin da ke cikin gwajin bai ɗayan, kuma hakan zai sa ka rasa damar nagartar yin su gaba ɗaya.
Ana amfani da jirage marasa matuƙa na fannin lafiyar Ghana wajen kai samfur-samfur ɗakunan gwaji don baiwa hukumomi damar ganowa da kuma keɓe mutanen da suka kamu da cutar cikin hanzari da kuma shawo kan yaɗuwar cutar. Ga waɗanda ke buƙatar gwajin kuwa, asibitin Ga East na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyi da ake kai su. Asibitin ya karɓi majinyata fiye da 200, kuma fiye da 100 sun warke sun koma gida. Masana ilimin kimiyya na Ghana sun samu kyakkyawar fahimtar cutar ta hanyar bincike, kuma a halin yanzu suna aiki don haɗa wata allurar rigakafi don yaƙi da cutar.
To a fagen wasanni kuma, za a koma gasar Bundesliga a Jamus a cikin wannan watan ba kuma tare da 'yan kallo ba. Shi ne dai karon farko da wata ƙungiya za ta dawo wasa a nahiyar Turai, kuma a gobe Alhamis ne ake sa ran za a sanar da ranar komawa wasan. Yayin da wasanni tara suka rage, Bayern Munich ita ce ke kan teburi, inda ta ɗara mai bi mata Borussia Dortmund da maki 4. Hukumomin shirya wasannin tennis sun tabbatar da kafa wata gidauniya ta dala miliyan 6 domin taimakawa 'yan wasa maza da mata 800 da annobar corona ta shafa. Novak Djokovic dai ya daɗe yana gangamin ganin 'yan wasa 100 na farko sun tsara wannan kuɗaɗe. To za ku iya samun dukan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Sannan kuma za ku iya tafka muhawara a dandalinmu na sada zumunta da muhawara na BBC Hausa Facebook da Twitter da Instagram da kuma shafinmu ma na YouTube. To amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan BBC London.